Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ma canza yanayin mutane sai mutanen sun buƙaci canji da kansu, sai Allah ya canza musu. Amma Allah baya canza alkawarinsa. Allah ta'ala ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ta'ala ce mun yi alkawari, inji Allah, ga waɗanda suka yi imani a cikinku, sa'annan suka yi ayyuka na gari gari, ayyuka na ƙwarai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai shugabantar da waɗannan a ban ƙasa masu imani. Alkawarin Allah ne zai shugabantar da masu imani a ban ƙasa. Tun a duniya zai ba wa masu imani jagoranci a ban ƙasa. Alkawari ne na Allah, Allah baya canza alkawarinsa. Kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya shugabantar da masu imani wadda suka gabace mu. A nan akwai komawa gan tarihin musulunci, tarihin wato ainihin musulunci a Makka, tunda abu ne yana da alaka da wato jagoranci, kuma Allah ta'ala bai canza alkawarinsa, ya ce zai jagorantar da wadda suka yi imani a ban ƙasa kamar yadda yi wa waɗanda suka gabace mu. Wal yumakkinanna lahum dinahum, kuma Allah ta'ala ce zai tabbatar ma masu imani addinin su, allazi tada lahum, wanda ya yarda masu addinin musulunci kenan. Wal yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma Allah zai musanya masu wato ainihin bayan tsoro da suka kasance a ciki, zai amintar da su, zai musanya wannan tsoro da aminci. Kaga duk alkawura ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yayi a jere a jere, abubuwa guda uku. Farko, shugabanci zai ba muminai, alkawari ne Allah ba zai canza ba. Sa'an nan kuma zai tabbatar masu da addininsu, babu wanda zai hana su yin addininsu cikakke yadda yake, alkawari ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan ya ce zai musanya tsoro da suke ciki da wato aminta. Abubuwa guda uku a wannan aya Allah ta'ala ya alkawarin yi, ya ce kamar kuma yadda yawa waɗanda su gabace mu. Idan ka ɗauko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin koyin mu, kamar yadda karatu ya nuna a yau, ba ma yau ba, tun gabanin yau da ma duk karatuka da za a yi, in dai Qur'ani za a buɗe za a samu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi, ba wani shehi ba. Rigima ce babba ka dinga manna wani hoto na wani mutum a cikin motanka ko a gidanka ya zamanto kamar shine abin binka. Ba buƙata ko kaɗan. Idan wannan mutumin ya yi aiki na ƙwarai, addu'a za ka yi mashi, Allah ya sa kai ma ka yi irin abin da yi. Ba ka da bukatan hotonsa ko kaɗan. Inda za ka ɗauki hoton wani, da hoton Rasulullahi sallam za ka dinga yawo da shi. Ba bukatan ka ɗauki wani malami na wani anguwa ya zamanto shine yanke abin da ya faɗi shi za ka bi. A'a, sai ka auna abin da ya faɗi da abin da aka ce yana a cikin Alkur'ani da sunnar Rasulullahi sallam, ko yana raye ko yana mace. Hasali ma duk wani wanda ka sani, hatta sahabbai ba masumai ba ne, babu ma'asumi a wannan al'umman sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hatsari ne babba ka ɗauko wani kana bin shi, duk imaninsa ba zai kai imanin sahabbai ba. To su ma suna kure, su ma suna kure. Wadda bayi kure shi kadai ne Rasulullahi. Daga nan zaka samu cewa al'umma ta shiga wani halaka da kwaso makanta rigiman wannan ya bi can, wannan ya bi nan, wayannan su ja nan, wayannan su ja can, ana ta jaye-jaye. Abin ya zamanto kamar siyasa, irin siyasar Bature, kowa ya tattara a nan, wayancan su tattara a can. To duk wanda yake son kuɓuta, to dole ne sai ya bi Rasulullahi sallallahu, bai da ma zaɓi ko ɗaya. To alkawarin nan da Allah ya yi guda uku ya tabbata akan Rasulullahi sallallahu, domin a Makka, lokacin da suke Makka ba su da jagoranci, sallan ma a ɓoye suke yi a Darul Arqam, ba wanda ya isa ya je Ka'aba yi sallah, babu shi. Sai sun ɓuya a Darul Arqam, sa'annan su yi sallah, sa'annan su karantar da juna addini, sa'annan kowa ya kama gabansa. Sanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta, aka so mai zuwa Ka'aba a yi sallah, shine ya je sallah a wajen, aka zo aka gan shi, aka koma. Abu Zarul Gifari da ya gwada Bayan ya musulunta ya je Kaba, ya je karanta Qur'ani, suka aka dake san da ya suma. Aka ce babu wanda ya ƙwace sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya zo ya ce in kun kashe shi, kuna kasuwanci, kuna zuwa kuna bi ta garin su Maka ko da kuɗi da kasuwanci. Shi yasa wannan suran ta ilafi Quraish, ilafi rela ta shita wa saifi, yadda suke zaga suke kasuwanci da neman kuɗin su. Da suka ji maganan ya shafi kasuwanci, za su fita garin su, su ma a rama mashi, sai suka bashi. Amma ya riga ya suma a lokacin. Ya dawo wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka kawo shi a sume. Bayan ya farfado ya ce har yanzu idan an bashi zai koma ya karanta masa Qur'ani. Abu Zar al-Ghifari ya kuma koma din, kuma su ma sun maimaita. Shi yasa da ya koma garin su, Annabi sun ce koma garin su Gifar. Da ya koma garin su ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, ya mutane suka musulunta. Bayan an yi hijira an koma Madina, sai shi ma ya tafi da jama'arsa Madina wajen Rasulullahi sallallahu. Da ya zo wajen manzo sallallahu ya gaisuwa, ya ce wa Rasulullahi sallallahu, ka tuna da ni? Sai manzo sallallahu na tuna da kai. Abu Zar al-Ghifari, gafara Allahu li Gifar. Ya ce kai ne Abu Zar al-Ghifari, kuma Allah ya wa gafara wa mutanen Gifar baki ɗaya. Daman sunansa yana kusa da gafara. Gifar, gafar. Shi yasa ake son suna mai kyau. Kar ka sa ɗanka suna wuta, ko ka sa mai suna rigima ko bala'i. Sa mai suna mai kyau dan sai ta bi kan sunan, sai ya aiki irin na wannan suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gane ka. Ya ce wayannan duk sun musulunta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kabbara. Saboda shi musulunci ba da ƙarfi ake yin sa ba, ba dole za ka tirsasa mutane ba. Annabi sallallahu alaihi shi da kansa bai zuwa Ka'aba ma yayi sallan, sai dai a Darul Arqam. Aka yi ta cutar da su, aka kashe waɗansu, wasu aka ɗaure, wasu aka ƙwace dukiyarsu. Duk wani cuta da ka sani an wa musulmai a Makka. Ƙarshe ba za su iya zama Makka ba, Allah ta'ala ce su hijira, sai koma garin da ba nasu ba. Amma kaga a Makka suna cikin tsoro, a Makka ba su iya bayyana addininsu, a Makka ba su da jagoranci, duka uku ba su da shi. Amma da suka koma Madina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su duka uku. Jagoranci ya koma hannun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Munafukai ba sa so addini ta bayyana, ana kiran sallah. Manzo sallallahu abin da ya so mai gina masallacinsa. Saboda addini a Madina a bayyana ne, wanda yake so ya musulunci yayi, wanda yake so ya nasaranci yayi, wanda yake bayahudanci yake so yayi, ba a hana kowa ba. A lokacin jagoranci yana hannun Rasulullahi sallallahu, saboda musulunci addinin adalci ne. Ba ana nufin ne wai musulmi in ya zamanto shugaba sai ce duk wanda ba musulmi ba zai addinin sa ba, ko kuma duk wanda musulmi ba a je a kashe shi ba, haka ba ne. Amma su a Makka da yake gwamnatin kafirci ne a Makka, an hana musulunci. Amma su a Madina da manzo sun ya zanto shine shugaba, duk da ba sare duk ba Yahuda yana addinin sa. Ga masallaci an gina, musulmai suna addinin sa a ƙarar, ga jagoranci yana su, gashi ba tsoro irin na da, ba tsoro. To ko a yau musulmai sun koma kan addinin musulunci yadda yake, Allah zai ba su jagoranci, Allah zai bayyana addinin nan a yi shi kamar yadda yake. Dan yanzu ba ana yin sa ne kamar yadda yake ba. Tunda barawo yanzu in ya sata ma ya je limamin anguwansa ya ce yanke min hannu, liman bai isa yanke hannun nan ba, ko ya shiga bala'i in ya gwada, kuma zan ba shi shawara ma ya gwada ba. Ana yin sa yadda ta kama, yadda yanayi yake. Sannan ga tsoro yana nan, ga tsoro yana nan, tsoro na abubuwa da dama, tsoron talauci ma ya ishi mutane. Amma su Allah ta'ala ya musu wa'annan abubuwan guda uku. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin da yake so shi a wajen mu, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su bauta mini kada su hada ni da wani. Yanzu a cikin musulmai sai ka samu ana yin manya-manyan shirka na haɗa wanda Allah ta bar waɗanda ba musulmai ba, dama ba su ake ba. A musulmai in ga manya-manyan shirka da ake yi, ga mutum malami ne babba yana aiki da aljannu. Idan aka zo neman taimako, ka san taimako ake cewa wajensa, sai ya haɗa kai da aljannu don ya ba da wannan taimakon, sai ya shirka, kolin shirka. An kai ga har ana kai Qur'ani a je a aje shi a bayi, a ɗiga mashi wani abu na ƙazanta, saboda ana so a cimma wani buri na duniya. A kama sa a raye a binne shi, a raye yana da ransa a binne shi, don sai an cimma wani buri na duniya.
Shirka kala kala, manya manya ana yi dan dai kawai a cimma duniya, da sunan malanta kuma ake wannan. Masu zuwan da wadda suke yi din, kaga shirka ta tabbata. To shi sa mu bauta ma Allah, mu kadaita shi. Duk wani abu wanda yake haƙƙin Allah ne, kada ka yadda wani ya ingiza kai, tura ka ya baro ka. Haƙƙin Allah ba a wasa da shi. Duk wata al'ada wadda muke da shi wadda ta ci karo da tauhidi, a gyara ta tuntuntuni, domin haƙƙin Allah ba a wasa da shi. Idan mutum ya tuntuɓe, kare kira wani shehi, ya kira Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka kira kowa an kai tuntuɓe, ka kira Allah kawai. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna. In ka kira wani shehi, kai shirka. Da kai da wanda ya kira Jesus in ya ga za a yi hatsarin mota, duk ɗaya kuke. Shi sa shirka wani abu ne wanda yake na karar, bayi da wani boyo. Kaga idan su sun kira sai mu ji ba daidai aka yi ba, to kuma mu ma muna kira, ko ba gane ba.
Nasu ma yafi kwari.
To shi man taimu ma yana ganin nasu yafi, ni kan ina ganin duk ɗaya ne. Saboda me?
Annabi suka kira.
Irin masu ra'ayin man taimu shine ai shi annabi ya kira, kai wanda ka kira annabi ne? To shi yasa irin makale makalen nan da ake a motoci da gidaje, billahi la ilaha illa huwa, zai kai mutum ga halaka. Dan me zaka manna wani? Me zai fitar maka? Me zai ƙwace maka? Me zai rage maka? Me zai baka? Hasali baya maraye, baya maraye. Gaskiya muna da matsaloli wajen aƙidunmu. Shi yasa ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su bauta mini kada su haɗa ni da wani. Nasara sun haɗa Allah da wani, Allah ya fushi da su. Yahuda ma sun yi haka, Allah ya la'ance su. Wa qalatil yahudu Uzairu bin Allah, wa qalatil nasara Masihu bin Allah. Tuni Allah ta'ala ce dukkan su ƙarya suke. Zalika qawluhum bi afwahihim yudai'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahumullahu anna yufakun. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Su sun yi irin wannan halakan, mu ma yanzu a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an biyo sawunsu. Wani lokaci in ka irin wannan bayanin sai a ce a'a, ai ana zagin manyan waliyai, ana zagin manyan bayan Allah. Babu wanda zai zagi wani bawa na Allah wanda ya riga ya rasu, wanda ya haka ko ya yi babban kaba'iri. Duk wanda ya rasu musulmi, addu'a zaka mashi, Allah ya gafarta masa. Idan Allah ya gafarta masa, ka samu lada. Idan Allah bai gafarta masa ba, kai ka samu lada na kyakkyawan niyya. Baka da alaka na ka tsaya kana zagin waɗansu bayan Allah wanda suka rasu, wani lokaci ma baka san matsayinsu a wajen Allah ta'ala ba. Amma ba daidai ba ne ka ɗauko matsayi ka ba su wanda Allah bai ba su ba, ba daidai ba ne. Duk matsayinsu, duk girmansu. Amma yanzu ana wannan shirkan kuma sai ka ga an yi ittifaki a kai, ba a so ma a gyara. Allah ta'ala ce ya buduna ni, abin da kawai yake buƙata a wajen mu ya ba mu wa'annan abubuwan guda uku: mu bauta ma Allah, kada mu haɗa shi da wani. Matukar al'umma za ta yi wannan, to za a maimaita mata wannan gatan guda uku. Idan al'umma ba za ta yi ba, za ta yi shirka, to Allah ta'ala zai batta ba za ta samu wannan gatan guda uku ba. Allah ta'ala ce waman kafara ba da zalika, duk wanda ya kafirce ma wannan bayani da aka yi bayan ya ji ta, da kuma duk abin da Allah ta'ala ke cewa kafirci bayan ya ji ya doge akan abin da yake, to Allah ta'ala ce fa ulaika humul fasiquna, wayannan su ne fasikai. Fasikai ma kuma in ba a sa'a ba na aqida, domin shi ma fasikanci kala biyu ne. Akwai fasikanci na itikadi, mutum ya yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma ana iya ce mai fasiki. Kuma mutum yana iya fasikanci na aiki, mutum ya je sha giya, a tabbatar ya sha ta kuma da sanin sai sha, kuma ya san giyan ne, a gan shi a buge, to wannan fasiki ne, baka da gyara a kai. Amma ba kafiri ba ne, musulmi ne. In ya mutu za a mai sallah, za a kai shi a binne shi, kuma za a mashi addu'a Allah ya gafarta masa. Yawa, domin akwai 'yan tsanani, sai ka ɗauka kawai musulmi ɗan uwanka saboda ɗan wani kaba'iri da ya yi sai kai ta buga mai ayoyi daban-daban. Ba gaskiya ne ba. Duk wani abin da musulmi zai na barna yana nan a musulminsa in ba shirka ba. Kuma wajibinka ne kai mai addu'a na Allah ya gafarta mashi, ɗan uwanka ne musulmi. Wannan ka'ida ce sahabbai suka yi aiki da ita, tabi'ina suka yi aiki da ita.
Kuma kar ka yadda kai tunanin cewa da wannan shi dan wuta ne. Ba a sa ka ba, ba a sa ba, aikin ka ba ne wannan. Amma sunansa dai fasiki ko musulmi. Da kaddara za ta kaddaro shine liman, to dole ka bi sallah. Sai dai a je a yi ku, a je a san da za a yi a kwabe shi ga limancin, amma matuƙar shine liman to nan za ka yi sallah, ba kuma za ka raba jama'a ba saboda shi. In ya ce sahu, ka shiga sahu. Saboda girman haɗin kan musulmai da kar a raba su. In akwai da za a yi, aje a yi mitin, a yi mitin, a fitar da shi a sa wani, shi yafi. Amma in baya da za a yi, to shine liman. Duk da haddanka na Qur'ani, duk da kai ne ustazu, duk da sallan daranka, duk da kai ga gemu, ga wando, ga abubuwa duk na sunna kai, to kai a bayansa zaka tsaya. Shine tafarkin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da sallah ka bi shi. Amma haka duk ka'idodin nan ba abin su, ba abin su. Saboda musulunci kullum yana da ka'idodi wanda dole ka bi, baka da zaɓi, baka da zaɓi. An yi can magabata shugabannin musulmai wanda suke taɓa barasa, kuma su ne limamai dole. Kuma ko ya saba da kai, matuƙar bai yi abin da ya fidda shi a musulunci ba, shine liman, to zaka bi shi. Ko kana da wani abu naka wanda shi ya fi nasa, matuƙar ba shirka ya ba, to zaka bi shi. Sai dan Usman, Allah ya kara mashi yadda da daraja. A Makkan an je aikin hajji raka'a biyu ake yi. In kana Muna, ayyamu Muna, duk raka'a, duk sallah mai raka'a huɗu, raka'a biyu zaka yi. Me yasa? Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baka da wani dalili, kawai in ka kawo manzo Allah san ka gama aikin ka. Haka yi. Ko daga Makka kake kai, ba daga Najeriya ba, dan nan Najeriya ana cewa ai matafiyi ne. Daga Makka kai, inda kuna da gidaje a Muna, mutum yana zaune a Muna, gidansa yana wajen, in ya shiga ihrami ya zo aikin haji yana Muna, to raka biyu zai a sallan azhar. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Allah kara mashi martaba da matsayi da daraja, wadda Allah ta'ala da kansa yana jin kunyansa. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, saboda matsayinsa a wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matansa, ƴaƴan manzo sallallahu guda biyu aura, ya aure ɗaya ta rasu, aka sake bashi ɗaya ta rasu. Manzon Allah sai ya ce damuna da wata damun baka, kaga an gama ko? To shi idan an zo mu na raka huɗu yake na sallah. Sayyidina Usman radiyallahu huɗu yake, baya biyu. Dan Umar Abdullahi ɗan tsanani kenan wajen bin sunna, ba wasa. Idan yayi sallah, idan Sayyidina Usman yayi sallah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma zai bi shi, zai bi shi a raka hudun da shi. Baya cewa a ja jama'a daban a je a ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi tunda bai shirka ba, ba shirka ba. Sai ya zo gabansa a cikin jama'a, kowa yana ji, sai ce wanda ya fika, kaga magana ce mai zafi, wanda ya fika a nan wajen ya yi sallah raka'a biyu kuma ka bi shi, baka da hujjan kamar raka'a huɗu. Sai koma ya zauna. Gobe ma an zo zai bi sallah. Haka aka dinga yi, saboda shi ne liman, dole ka bi shi, ba ka raba jama'a, ba ka raba al'umma. Shahid a nan shine limaminka ko da wani abu ya yi na ba shirka ba, ya inganta sallansa, ya inganta, to kai ma ka bi shi. Tawayen da za ka mashi raba al'umma ya fi shi laifin da ya yi, so da ka bi shi. Haka sahabbai suka yi rayuwa na tarayya, tare suke a komai. Duk wani kankanin abin da zai jawo matsala kankani ba matsala ba ce, ba zai raba kansu ba. Za ka faɗi matsayinka, amma za ka bi wadda aka ɗora akan jagoranci, domin shi ne kaɗai ta yadda za a samu al'umma tana tare, ba kowa ya rarraba ba. Mu yanzu duk kowane abu ɗan kankani sai kowa ya ja gaban, sai ya ja jama'a, sai a tafi. Ɗan abu ɗan kankani sai a ja jama'a, da abin da ya kamata da abin da bai kamata ba duk sai kowa ya ja jama'a. Saboda haka sai muka rarrabu, muka rabu, ko ina ka je mu ne a rarrabe, wannan group, wancan group, wannan group, duk kowa ya kama gabansa. Shi yasa ba mu iya tsina nama kawo mu abin da ya dace mu tsina. To wannan jagorancin da aka yi mana bayani a nan, da wannan wato rashin tsoro, da wannan wato ainihin tabbatar da addini yadda yake, ba zai samu ba sai mutane sun haɗa kai, ba sa shirka, suna bautan Allah tabaraka wa ta'ala. Shirka shine matsalar mu mafi girma da yanzu ake yi, ba duka ba, amma ya shiga cikin jini, waɗansu a zahiri, waɗansu a batini, wasu ma malamai ne, Kaga su ma shirkan suka sa a gaba. Ka zo malam ya baka laya ko ya baka guru ko ya baka wani abu wanda za ka riƙa kai maganin wato ainihin duk wanda zai zo. Sai ga mutum ya manna laya a gaban a ƙofar gidansa, abin nan na maganin barayi. Ko kuma za ka yi tafiya ya baka sa'a, ka je ka dawo aka yi sa'an sai ka ɗora wa malam sa'a. Kaga aiki hakkin Allah ka ba mu wani, ka ba mu wani, kaga kana faɗa shirka. Da kuma za ta je ta kwaɓe a hanya, malam sai ya baka tawilin abin da ya sa, ko dai baka yi cikakken sadaka ba lokacin da aka baka. Sai ya nemi abin da zai nuna maka har yanzu wannan abin yana ci, ai waɗansu sun yi ya ci. Kai an ce kai sadaka, ka yi sadakan bai cika ba, daman shi malam zaka ba sadaka ai. Muna da matsaloli na wato ainihin aƙida ta zanto ta miƙe tangararan, ta zanto abin Allah a bamu Allah, kar a yadda a bamu wani abin da yake na Allah tabaraka wa ta'ala. Ya buduna ni la yushriku bi shay'a. Allah ta'ala ce duk wanda ya ji wannan bayan haka, ko a nan aya ko a wata aya, sa'an nan ya doge akan abin da ba daidai ba, to babu shakka wa'annan su ne fasikai. Allah ta'ala ya raba mu da fasikanci ko na aƙida ko na aiki. Na'am.
Allah the Most High says, Allah promises, Allah commits Himself for those of you who believe and did righteous. Allah promises them three important things. Number one, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. Allah the Most High will establish them in succession of authority. Allah will make the Muslims influential, powerful, that they cannot be defeated. Fil ardi, on this earth. Kama istakhlafa alladhina min qablihim, just as Allah the Most High established succession in authority for the nations that came before them, or for the ummah that came before them. وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ, and Allah the Most High will certainly establish for them that religion which He approves and agree for them to worship Him through it, that is the religion of Islam. وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, and Allah will certainly change them, replace their fear with a total security. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. This is the condition. In as much as the Muslims worship Allah the Most High alone, without associating partner unto Him, these promises will certainly come to be actualized on them, or to be actualized for them. If you cast your memory a little bit back to the Islamic history, you know, you have read in the Sirah how the Prophet ﷺ was sent. He was weak. Nobody believed in him. Gradually, people started to believe in the Prophet ﷺ, and they faced a lot of difficulties and hardship from the unbelievers. Brutal punishments, killings, and so on. But still, gradually, because they were on the truth, they were on the right track, Allah the Most High established them. The Prophet ﷺ emerged as the leader. When he migrated to Medina, no one led the Ummah except the Prophet ﷺ. Everyone must submit himself to his authority. So this one was actualized for the Prophet ﷺ and the Ummah. And then number two, Allah the Most High also established the religion of Islam for them to follow and for them to practice. And Allah turned their fear to security, to the time that no one fears anything except Allah the Most High, because he was under total security, total care of the Islamic government. Nobody can oppress him. All these were actualized for the Messenger of Allah and the companions and those who came after them, because they fulfilled the conditions. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. They worshipped Allah the Most High alone without associating partner unto Him.